Har yaro ƙarami ya buɗe baki ce wai malamin addini wai in ya zo ya ce kaza akan mumbari, wai a zunguro shi. To sai ka zunguro shi, to wa zai hau mumbarin gobe akan wani abin da baka da tabbas akai? Wautar mu ta kai har da za mu iya faɗin wannan magana. To wai duk abin da ake so a ci nasara a kansa, sai aka ci mutuncin bayan Allah na kusa da Allah, to ya za a samu nasara a kai? Su waɗannan fa tun annabawa da manzanni, abin da aka gaya mana, in suka shiga masifa, hatta kafiran su mutanen kirki na Allah su suke nema su je su same su. Wallahi hatta kafirai a Makka da suka shiga matsi da talauci da fari, billahi azimu, su Abu Jahal, su Abu Sufyan, su waye sauransu, zuwa suka ce, "Ya Muhammadu, ka roƙan mana Ubangijinka yayi mana halin da muke ciki." To sai muka wayi gari waɗanda muke ganin na Allah ne alala, sai muka zubar da su. In sa suka zuga mu, muka yi ta zagin mu. To kwazo na kuma kuna ganin zalunci ana yi, wanda zai tashi ya musu magana. In kun yi magana su turo tiya ga a harbe ku gaba ɗaya. Saboda wanda yake da kimar da ƙarfin Allah a bakinsa da ƙarfin manzan Allah, shi ka ce bai da mutunci ba. To kuma an taɓa rayuwa a ƙasa ba babba, ba wani babban mutum. Irin wannan abun ne muke je wa 'yan uwa tsoro, wannan da aka ɗauko na zubar da mutuncin sarakuna a ƙasar nan.
Ɗazu nake ganin wani bidiyon wani yaro ina tahowa ɗin nan, yana cewa duk malamin da ya hau kan mimbari ya ce muku kar ku zanga-zanga, ko ci fohi daga kan mimbarin. Na rantse da Allah, abin da ya faɗa kenan, ya ce ku ci shi. To mas'alar shi ne, akwai wanda za ka iya kifowa, akwai kuma wallahi wanda ba za ka iya kifowa ba. Wallahi kai ka san ko karan hauka ne ya cije ka, na rantse da Allah ka kalle ni, ka san na fi ƙarfin ka kifo na akan mimbari. Wallahi, wallahi ka san na fi ƙarfi. Wallahi, wallahi ko karan hauka ne ya cije ka. Kuma wallahi kafin na fito sai na yi training, na rantse da Allah sai na exercise, na tada kwanji na. Wallahi in ka zo nan in na shure ka, na rantse da Allah sai ka haɗa ginin can wallahi. Da haka za ka iya kifo da wannan za ka kifo to, amma idan kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri. Eh, gaskiya muna faɗa ne dan tun da aka fara yaya ta irin wannan abun, to kwamanda he ku shiryawa masu zama a gaba. Eh, gaskiya ne, ku shirya masu zama a gaba, dan wallahi in yaro ya tunkaro ni nan, ina faɗa maka abin da Allah ya ce, annabi ya ce, ka zo nan wai za ka kifo ni, to kwalalle za a yi kife kife, billahi lazi. Allah ya kiyaye. So saboda haka muna faɗin wannan dan ku gane al'umma ta kai bango. Muna kuma jan hankali a yi a hankali, saboda abin da zai biyo baya bahi da daɗi. Allah ya sa su gane su gyara wasu abubuwa. Su kuma al'umma Allah ya ba su haƙuri da abubuwan da ke faruwa. Allah kuma ya ba mu ikon gyara kusakuranmu, al'amuran mu su a wannan ƙasa. Jama'a.
Matasa suna nan suna ta ainihin mobilizing ɗin junansu a fito a yi ta zanga-zanga, a yi ta zanga-zanga don a samu sassauci daga wannan kuncin da ake ciki. Malamai suna jan hankali saboda sun san irin abin da zanga-zangar nan take haifarwa. Mu karan kanmu a nan, duk sanda aka yi zanga-zanga sai an cutar da al'umma, an fasa wa mutane shaguna, an fasa musu kantuna, an kwashe musu dukiya, wani lokaci ma ya kai ga zubar da jini. Ƙasashe da yawa da suka ɗauko hanyar zanga-zanga cewa ita za ta gyara musu, ga halin da suka shiga ciki. Allah yana cewa a'tabiru ya ulil absar, masu basira ku ɗau izina. Me yasa Allah yake ba mu labarin al'ummomin da suka wuce da abin da ya faru gare su? Ai dan mu ɗau izina ne, dan mu ɗau darasi. Haka wannan hanya ce ta masu hankali su ɗau darasi. Malamai suna jan hankali, matasa suna zagin su. Yaro ya ce ko ku an biya ku, an ba ku kuɗi, an yi kaza, an yi kaza, sai mun yi kaza, sai mun yi kaza. Waɗannan matasan masu zagin malamansu, masu cin zarafin malamansu, su ne suke ganin za su wuce gaba a samu canji. Ta ina? Yaron da ya rasa tarbiyya, ta ina zai iya wucewa gaba ya kawo mana canji? Canji zai samu ne ta hannun matasa masu tarbiyya, masu hankali, masu addini, masu ilimi. Amma ba matasan da ba su ɗauki malamansu a bakin komai ba. Don ka saba wa malaminka a ra'ayi, ba za ka ci zarafinsa ba, ba za ka tuhumi niyyarsa ba, ba za ka ce an saye shi, an biya shi, an yi kaza, an yi kaza. Wannan maganar malamai suke yin ta ba tun yanzu ba, ba kuma iya nan ƙasar ba. Duk inda malaman sunna suke suna jan hankali akan wannan, saboda irin abin da yake haifarwa a cikin al'umma. Amma saboda rashin tarbiyyar da ta riga ta yi kakatutu a cikin al'ummarmu, matashi sai ya shiga wannan kafa ta sadarwa, har wani cewa yake zai jawo rigar malami in ya hau mimbari ya ce kasu yi zanga-zanga. Saboda haka mu shiga taitayinmu. Allah ba abin wasa ba ne.
Kuma sunnar Allah ajiye take, ba wanda ya isa ya canza ta. Ba inda zanga-zanga za ta canza maka sunnar Allah. Abinda Allah ya ce, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Daga cikin darasin da zamu ɗauka daga wannan shine wato gode wa Allah subhanahu wataala akan ni'imar da yayi. Duk wata ni'imar da Allah ya maka, ka gode masa. Ana godiya ga ni'imar Allah ta hanyar kyawawan ayyuka. I'malu ala Dawud shukra. Ku yi aiki domin nuna godiya. Ayyuka za mu yi kyawawa don mu nuna godiya bisa ga ni'imar da ta gabata, sai Allah ya ƙara mana. La in shakartum la azidannakum. Saboda haka Annabi Musa alayhi salam da Allah ya masa ni'ima shi da mutanansa ta hanyar tsirar da su. To iz qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum id anjakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa yudhabbihuna yasumunakum su'al azab wa yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim. Allah ce Annabi Musa ya ce wa mutanansa, ku tuna ni'imar da Allah ya muku yayin da ya tsirar da ku daga mutanen Fir'auna waɗanda suke gana muku azaba kuma suke kashe ƴaƴanku, suna barin ƴaƴanku mata dan su yi musu hidima. Allah ce akwai bala'i babba a cikin wannan. Saboda haka Annabi Musa sai ya yi azumi, mutanensa suka yi azumi domin nuna godiya ga Allah subhanahu wataala. To duk sanda Allah ya maka ni'ima, yi ƙoƙari kai kyawawan ayyuka a cikin wannan ni'imar, sai Allah ya ƙara maka. Kai kyawawan ayyuka, sai Allah ya ƙara maka. Yawanci idan ni'ima tana zuwa bayan ni'ima, Allah yana ta buɗa maka, ka shiga wannan harka Allah ya buɗa maka, ka shiga, sai ka riƙa mantawa da ni'imar da ta wuce, baka tuna ta. To wannan darasi ne da zamu ɗauka. Sannan yana daga cikin darasin da zamu ɗauka shine raya sunna ita ce take kashe bid'a. In aka bar sunna to bid'a ce za ta zo ta maye gurbinta. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya koyar da al'ummarsa shine yin azumi na 10 ga wata da kuma 9 ga wata da 10 ga wata. Wannan shine abin da ya koyar, kuma ya ce wannan godiya ce da Allah da ni'imar da Allah ya wa Annabi Musa alaihi salam. To amma daga baya wasu 'yan bid'a suka canza wannan ni'imar, suka canza wannan sunnar. Maimakon ya zama na azumi don nuna godiya, sai ake fitowa ana sa baƙaƙen kaya, ana nuna ɓacin rai da baƙin ciki da koke-koke da baƙaƙen maganganu ga wasu da suka gabata. Ana zagaye gari ana dukan ƙirji, har ma a wasu wurare ana fasa jiki, jini yana zuba na yara da manya. Wannan babu shakka bid'a ce wacce ta faru a cikin musulunci. Masu yin wannan suna da'awar cewa a ranar aka kashe Sayyidina Husaini, don haka suna nuna ɓacin ransu da baƙin cikin su a wannan rana. Kaga ya saba wa abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar na raya wannan ranar da azumi kuma dan farin ciki da godiya. Su kuma sun mai da shi abin baƙin ciki da ɓacin rai da koke-koke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ko da musiba ce ta samu mutum ya riƙa jaddada wannan musibar, yana ta yaga rigar jikinsa ko kuma yana dukan jikinsa. Nabi ya ce laisa minna man latama al-hudud wa shaqqa al-juyub wa da'a bi da'wa al-jahiliya. Duk mutumin da zai riƙa barin jikinsa saboda wai musiba ta same shi, yana dukan jikinsa ko yana yaga tufafin jikinsa ko yana irin maganganu na jahiliya, Annabi ya ce ba mu bashi. Saboda haka wannan ba addini bane. Sunna ita ce za ta kawar da irin wannan bid'a. Mu ƙoƙari mu raya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kawo mana sauƙi a cikin abin da muke fama da shi na tsadar rayuwa da wahalhalu da kashe-kashe da sace-sacen mutane. Allah subhanahu wataala ya kinsa wa shugabanninmu tsoron Allah, sun sa musu tsoron Allah, ya sa musu tsoron tsayuwa gaba gare shi ranar gobe kiyama, ranar da Allah zai tambaye su game da kowane rai da aka salwantar ko dukiyar da aka salwantar ba bisa haƙƙi ba. Allah zai tsayar da su ya musu tambaya akan wannan. Su tuna wannan rana, su tsaya su kwatanta adalci da gaskiya da tausayi a cikin al'ummarsu. Babu wani mulki da yake kaiwa ya kai gaci ya ɗore sai idan ya tattara da tausayi, sai ya zan akwai tausayi a cikinsa, akwai rangwame a cikinsa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a ga duk wani shugaba mai tausayi, ya kuma yi mummunan addu'a ga duk wani shugaba mara tausayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Allah, duk wani shugaba da Allah ya ɗora shi akan al'umma ta ya tausaya musu, Allah ka tausaya masa. Sannan ya addu'a ya ce, ya Allah, duk wani shugaban da ka ɗora akan al'umma ta ya tsananta musu, Allah ka tsananta masa. Saboda haka wannan addu'a ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ba za ta tafi a banza ba. Mun yi imani dukkan shugaban da ya tausaya wa al'ummarsa, Allah sai ya tausaya masa. Duk wanda zai tsananta kuma Allah sai ya tsananta masa. Mu tsananta wajen addu'a musamman a cikin wannan wata da za mu yi waɗannan ayyuka na ibada a cikinsu, musamman ranar Ashura da za mu yi azumi da Tasu'a. Mu yi addu'a ga ƙasarmu, Allah subhanahu wataala ya kawo mana zaman lafiya, Ubangiji ya gyara tsakaninmu, ya gyara mana zukatanmu.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu damana mai albarka, Allah ya ba mu damana mai albarka, Allah ya ba mu arziki mai albarka. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
Don haka masu wa'azi, ku zage wajen gano wacce badakala take faruwa, kuna wayarwa da talakawa kai. Wannan na daga cikin aikin da za ku yi wajen samar da kyakkyawan juyin juya hali na ƙasa. Domin ƙarya ne wani zindiki ya zo da sunan malanta ko siyasa ko boko ya ce halin da Najeriya take zaune yanzu daidai ne. Ƙarya ne, ko daga Maka ko limamin Arafa ne kai, ƙarya kake yi. Saboda haka ba daidai ƙasar take zaune ba. To tun da ko ba daidai ba ne, daga cikin hanyoyin da za a yi wajen wayar da kai, a bar jaridu su buga. To an hana jaridu, gidajen rediyo su faɗa, an hana su faɗa. Duk wata kafa da za a faɗi an hana. To in ya zama ku malamai, ku kuma ba za ku iya faɗi ba. Me yasa? Saboda su suka gina muku makaranta, saboda su suka gina muku masallaci, saboda su suke baku kujera hajji, saboda su suke kaza. Kun yi asara kenan. Yanzu gawa aka bar talaka da ya zama almazlumu alaihi, talaka da aka zalunce shi, wurin wa aka bar shi kenan? Ta ina zai samu sassaucin wannan zaluncin? Don haka revolution zai faru a ƙasar, amma ba wanda ya san ta ina revolution ɗin zai faru. Zai faru ta hanyar malamai ne ko ta hanyar 'yan boko? Zai faru ta hanyar masallaci ne ko zai faru ta hanyar 'yan kaza ne? Amma dai dole ne ko
Malamai munafukai sun ja baki sun yi shiru saboda ana ba su. ‘Yan iska, matsiyata, azzalumai, mutane suna ta mutuwa, mu ba ruwanku. Kaga malami ya yi ciki yana tafiya kamar mace mai ciki, matsiyaci ya ƙi faɗan gaskiya. Ko ba haka bane? Su ba ruwansu. Ku kuma talakawa da mu da ku ba ma zuba kamar kadangaru. Ko ba haka bane? Malam Sagiru, kana zuba ne? To, ko da ke na ganka da tawul. Akwai zubar wahala ko? Billahi alladhi la na san yanzu haka a cikin masallacin nan akwai da a gidansu da yawa ba ya abincin rana ba. Da yawa. Wallahi da yawa ba abincin rana ba. Ba abincin rana ba. Ba abincin rana ba. A lokacin da wani serve yourself, abinci kala kala da ga 10 a gabansa, amma kai kala ɗaya ma baka samu ba. Yaushe rayuwar da tafi haka? Ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, arzikin kuma source ɗin na arzikin ɗaya ne, mai ɗin ne dai. A wannan wallahi rayuwar nan ko bayan raina ko bai da ku san wannan wallahi ƙarya ne, rayuwar nan ba ta tafi.